Abin duniya a sannu ne. Na natsu ne saboda ni na san abin da na gani, na tuba wa Allah. Saboda zindiƙin nan da na gani a cikin mafarki, kawai wai shine wai kika auro shi.
Na gaya maka cewa mafarki ba gaskiya ba ne. Mafarki ba gaskiya ba ne. Ni fa ka san menene yau? Cikin farin ciki nake da annashuwa da jin daɗi saboda ka shiryu. Shi yasa na ce ka fito mu je in maka shopping, in sai maka sababbin kaya, kayan maƙwalashe. Kai yau ba abin da ba zan maka ba.
Ai, ce yawan soyayya ta tashi kenan.
Kai ai yanzu aka fara.
Ya ɗirki ga wata da
Mu je to.
To kuma nan miki waƙa kina wani tsare ni.
Ni dai bana son wani surutu, ka bari sai mun da mu je. Mu shiga mana.
Gama. Hajjajin Hajjajin. Hajiya Lasko ikon Allah, Lasko baby, the sweetheart marriage of me being. Malam Garba ya ne?
Yawa, Hajiya barka dai.
Barka.
Sannu ranka ya daɗe.
Waye wannan?
Sabon direba ne.
In na yadda in bi bushiya ba wando. Kai ka fito.
Me ya faru?
Ya za ki mun haka dan Allah?
Me yake faruwa ne?
Me kika mun haka? Kin kyauta mun da Allah.
Kai shi dan gidan Malam Shehu ne zuwa reno wayo.
Wannan ne.
Kakka bi bushiya babu wando, in ka isa ka hauta kai su kuwa, in ba ka rama wayan mutane ba. Eh, dan renin wayan banza doki. Ka ce mu
Haka, ki ka san wane ne wannan kuwa?
Shi din banza ƙyale ni da shi hajja, dan ubanka kai talakan banza talakan yohi, in ba ka rama wayan mutane ba. Ka ce mu hajja ƙyale ni, ƙyale ni ɗaya da Allah, bari in gama ci mai mutunci, ƙyale ni ɗaya da shi. In ba kana ɗan renin wayo ba, kana Malam Shehu iri na. Eh, kai ba ka da komi, kai huhu ma'ahu.
Sannu mai arziki, ka san wane ne wannan kuwa?
To wannan nan ba banza ba.
Mijin nawa? Mijin nawa ne banza?
Ai, afwan, afwan, afwan. Subutal kalam.
Sai ka ce sa'an ka?
Subutal kalam, subutal kalam, subutal kalam.
Wai shi wane ne wannan ne?
Sabon direba ne. Shine sabon direban mu ai yanzu.
To wai ina Garba ne?
Ai Garba kwata-kwata yanzu ya daina tuƙi, kwata-kwata ya samu babban aiki.
Kuma ba za su kawo miki wani wai wannan mugu zindiƙin fakirin.
Ka san shi ne?
Eh?
Yalla bai, ka dubi girman Allah ka ji kaina. Wallahi na kara da garin nan babu inda ban shiga ba, gida da daji, in nemi aikin yi, in ci abin da zan samu abin da zan ci. Ya gagara, ka dube ni ka banni in tuƙin ka don Allah.
Wannan zindiƙin za ki ɗauka direba?
Wai ka san shi ne?
Shi na san shi mana. Shi ne wanda ne mafarkin fa kin auro shi, ya ci ubana, ya daddake ni, ya bani kashi, ya rinka jibgata har fitsari sai da na yi a jikina.
Na gaya maka mafarki ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ban taɓa ganin shi ba ma in gaya maka.
Ni kai na hajjiya ban taɓa ganin ga halitta ba sai yau, dan wallahi da na gane ma na aza dan wanki na. Yalla bai, amma kafin ka kwanta yar Jamaika ka sha ko?
Baka ji abin da na gaya maka ba ko? Na ce ka kiyaye ni, mijina ne, duk wasu kalamanka ka dinga saisaita su. Mijina ne, ni kaina abin da yake so nake. Kana ji na ko?
Na ji.
Ba na so.
To.
Ba kuma na son cin fuska, wannan ba hurumin ka ba ne.
Wallahi na jiya, wallahi na.
Taimako kake buƙata to kawai ai maka shi, to ba na so wasu maganganu, mijina ne, ba na haɗa shi da kowa.
Shikenan, mijinta ya hankuri.
Ni abun da ban gane ba kuma gaskiya ni ba zan yadda a ce wannan wai shine direba kullum yana tare da ke. Kawai kin ɗauko shi ne dama kina da niyan ki min kishiya ne. Ni na fahimci ma duk yadda aka yi wallahi ni jinin waliyai ne, saboda mafarkin da na yi gashi zai tabbata.
Mafarki ba gaskiya ba ne, mafarki ba gaskiya ba ne kwata-kwata. Ina gaya maka.
Kuma zai zo direba ya zo ya sa kaya masu kyau haka har sun fi nawa.
Kai ka ga ma kai ka ga kyan shi, ni ban ma ga kyan nashi ba, ban ga komai nashi ba. Yanda yake a direba haka yake a matsayina a direba.
Ba gwara ma ki rinka hawa a caɓa ba da ki wannan ya ja ki.
Yalla bai, ni fa ko ni kyan da ni wallahi kayan ga kuncen su an kaban wallahi tallahi ni ina na ga arzikin ɗin ka yadi irin wanga.
Ya yi kyau da yawa gaskiya, ya dai a ɗinka mara uniform.
Kar ka samu damuwa, kaga yanzu zamu ba zai a ce yau kawai yau farko fa a ce a ɗinka mai uniform ya saka, amma ni na da alƙawari insha Allah za a ɗinka mai uniform.
Shi zai ɗinka da kuɗin shi.
To haka.
Eh, tana biya na albashin farko zan ɗauka.
Duk da haka dai ya yi kyau da yawa gaskiya. Kawai
Yanzu me kake so a yi?
Kika kayan shi ya fi na tsada fa, ki ce wai ɗan gidan Malam Shehu.
Wallahi na faɗa ma kuncan kayan ga an kaban.
Ya kake so a yi?
Cire hulan.
A ni wallahi ko zundur kace in yi zan yi.
A'a.
Hula dai ya ce.
Na ga kayan nawa ka son kawo mana jidali, sai in cire in tuɓe.
Har yanzu fa ya fi ni kyau fa.
Kai kake ganin kyan shi, ni ban ganin kyan ma nashi.
Ni ina da kyau na hala.
Kyanka yayi yawa ne wallahi. Kawai mari ya sa hannu.
Wace?
Okay.
Yalla bai, ka dubi girman Allah ka yahe min, wallahi zahi ho akai.
Umarni za ka bi, umarni yake baka, saboda ka saka kawai a zauna lafiya.
A to wai amma yalla bai, ba ka sa turare ne?
Kamar ya?
Na ji rigar na wani dan tsami tsami.
Na gaya maka kiyaye ni, idan kana son zaman lafiya kana kuma son aikinka, ka zauna lafiya da mijina. Na gaya maka ba na son irin wannan abu.
To ko ita uwar ɗakin naka aljannan ta a ƙarƙashin ƙafa na yake.
Ka gani ai mun to guda, ni ma ai dole in biyayya tunda tukunya tana cikin jakarta ne.
Abin da kake so ai shi za a yi.
Gaskiya kam ai dole. Yawwa hajiya, bari na gode ma, bari in buɗe kai. A kai, ya dan Allah, dan Allah.
Ka gani ko? Ka daina biye ne, ka gani ko? Haba.
Sai na karya mutum wata rana wallahi.
Ka yi haƙuri. Ka ga yadda ka ɓata jikinka?
Kuma ya ce zai buɗe miki ƙofa wanda kwarto ba.